Yallaɓai, me sunanka?
Sunana Ibrahim Abdulmalik.
Shekarunka nawa?
27.
A ina kake da zama?
Jada.
Kwatanta mana gidanku a Jada, a unguwan Sarki Yamma.
A Sarki Yamma, idan ka zo makaranta primary school nan, a daidai wajen ne gidanmu yake. Gidan da na gina kuma yana bayan makarantar, ka sha kwana kusa da in ka wuce transformer, in ka shiga kwana shine wajen ne gidana, inda na gina gidana yake.
Ok, me sana'arka?
Ina saida kayan provision ne.
To yanzu ga ka hannun jami'an 'yan sanda na jihar Adamawa. Za ka gaya mana me ka aikata?
Eh, na aikata, na kashe yaron almajiri. Da na kashe yaron almajiri sai na sa jikin almajirin a soakaway, kai ɗin kuma na binne a cikin gidana.
To ya aka yi har ka kashe shi, kuma ya aka yi har ka binne, ya aka yi kuma har ka yanke kai ka binne gangan jikin daban kuma kai daban?
Tsautsayi ne kawai.
Ka ɗan ƙara mana haske, tsautsayin nan yana kulle mana kai sai mu gagara gane me ake nufi da tsautsayi.
Ƙaddara ne kawai.
To ya aka yi ka yi haka?
Ƙaddara ne kawai.
To amma mun samu labarin akwai wani wanda ya baka irin wannan dama domin in ka yi za ka cimma wani burinka, ka ɗan gaya mana, gutsura mana dai.
A'a, babu. Babu wanda.
To me yaron ya yi maka?
Babu kawai.
Kana da mata?
A'a, bani da shi.
Kana da yara?
Bani da shi.
'Yan uwa fa?
Ina da shi.
To me yasa baka taɓa kashe 'yan uwanka ba sai yaron almajiri?
Babu.
So nawa ne yanzu kake aikata irin wannan aika-aika?
Ban taɓa yi ba ma sai wannan karon.
To yanzu ka gaya mana da mene ka kashe shi?
Eh. Da wuƙa.
Da wuƙa?
Eh.
Wani lokaci?
A ran ƙarfe 8.
Na safe? Ko na dare?
A'a, Na dare.
Ok, to ka gaya mana ya aka yi har ka danne shi, har ka yanka shi sannan ba wanda ya ji.
Eh. Wannan tsautsayi ne. Wasu mu ɓe yari mo ha ɓaawo.
Da Hausa za ka yi.
Na ɗauke shi na kai shi bayan kuka. Sai na danne shi sai na kashe shi.
Sai ka danne shi sai ka kashe shi.
Eh.
To me yasa ka raba gangan jikin kuma da kai? Ba bayani.
Eh.
To, kamar dai yadda kuka ji wannan tattaunawa, kwamishinan 'yan sanda na jihar Adamawa ya ba da umarni a faɗaɗa wannan bincike. Sakamakon haka an dawo da wannan bincike babban sashen gudanar da bincike na manyan laifuffuka, wato CID, domin a tattara hujjoji sannan kuma gurfanar da duk wanda aka samu da hannu a gaban shari'a. Za mu yi amfani da wannan dama mu ci gaba da kiran al'umma da su guji ɗaukan doka, sannan kuma duk mu tabbatar musu da cewa duk wanda yake da hannu ko a ɓoye, in Allah ya yarda za mu ci gaba da bibiya kuma za mu tabbata doka ta yi aikinsa. Mun gode.